Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar ma.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Ina amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu, kwastomominmu masu sha'awar karɓar magungunanmu mazauna jamhuriyar Nijar cewa za mu kawo ziyara cikin wannan ƙasa ni da tawagata domin aiki na ba da taimakon magunguna ga marasa lafiya. Za mu fara ziyararmu ne da babban birnin Niamey, inda za mu yi aiki ranar Litinin 14 ga watan 10 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki na tsawon kwana 7 a nan ofishinmu da ke Karce Lazare bayan masallacin Tukur. Daga nan kuma za mu ɗunguma mu tafi birnin Tawa, nan ma domin ba da taimakon magani, inda za mu yi aiki ranar 23 ga watan 10 a nan ofis ɗinmu da ke kusan likitar Dello, aiki na tsawon kwana 7. Daga nan kuma za mu wuce birnin Agadas, za mu yi aiki ranar 1 ga watan 11 na shekara ta 2024 a nan Karce ba bayan Rimbo. Daga nan za mu wuce birnin Arlit, mu yi aiki tsawon kwana 7 shi ma tun daga 10 ga watan 11 har zuwa ranar 16 ga watan 11 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki a nan daidai Kasis Mai Rami. Duk mai wata matsala ko wata larura ko wata cuta a jikinka da aka kasa gane kanta, ka yi ƙoƙari ka halarci wannan gangami na ba da magani da wannan cibiya za ta yi. In Allah ya yarda, Allah zai raba ka da wannan rashin lafiya. Masu fama da matsala na hawan jini ko ya shanye maka gefen jiki, ka zo wannan taro na ba da magani. Muna da na'urori na zamani da za mu yi maka aiki da su, in Allah da jikinka zai dawo aiki. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko da gabanka ya mutu, ka zo wannan fili na ba da magani da za mu yi. Muna da na'urar da ke tada gaban namiji ko da ta mutu, ko gabanka ya kankance, muna da aikin da za mu yi maka gabanka ya dawo aiki in Allah ya yarda. Masu fama da matsala na jinnu, muna tafi da tawaga ta alarammomi waɗanda suka san Ƙur'ani, suka san sunna, suka san yadda ake magance matsala ta shaidani. In Allah ya yarda, idan ka zo filin aikin nan ba za ka koma gida da iska ba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuke gani, ga na'urorinmu nan na aiki, ko ina idan ka duba za mu taho da su mu auna mutane kuma mu ba su magunguna. Saboda haka jama'a, kada a baka labari. In kana da ɗan uwan da bai san za mu zo ba, ka aika a faɗa masa. Za mu fara ne le 14 October 2024 a birnin Niamey, inda za mu ƙare aiki a birnin Arlit le 16 na watan 11 shekara ta 2024.
Malam Mahmud. Congratulations.
Thank you. For what?
Your wife is pregnant.
Masha Allah, alhamdulillah. Wannan shine burina. Ba abin da na jima ina so da ya wuce matata ta samu ciki.
Kamar yaya?
Kamar ya me baki gane ba?
Cikin da kace ina da shi mana.
To ai ina ga ƙwarewar mu da aiki a nan wajen shine yasa dalilin da mai gidanki ya ba mu amanar lafiyarsa tare da dukkan iyalinsa. Amma idan har kina ganin cewa baki gamsu ba, za ki iya zuwa wani wurin a tabbatar.
Haba doctor, duk gwaje-gwajen da aka mata a baya a asibitin nan aka mata bata inkari ba sai wannan? Akan me?
Kai, ina gaskiya da sake. Wallahi ni ban shirya ɗaukar ciki yanzu ba. Likita, ya za a zubar da cikin nan?
What? Haba Zakiya. Ya kina matar aure kina da ciki zaki magana zaki zubar da ciki akan me? To la a hirɗinki. Kada in sake jin furta cewa ki zubar min da ciki.
Wallahi ni ban shirya ɗaukar ciki yanzu ba. Ta yaya za a cewa ina da wani ciki?
Alhaji Mahmud, ina ganin wannan matsalar ba nan ya kamata ku tattauna ta ba. Sannan kuma gaskiya mu nan ba ma zubar da ciki. Don haka ina mai baki shawara, dokar ƙasa ta hana haka, ta hana zubar da ciki. Shawarar ƙarshe da zan baki, ki nisanci dukkan wani activities na zubar da ciki domin kiwon lafiyarki. Alhaji Mahmud, za ku iya tafiya.
Yaya lafiya? Me ke faruwa? Na ga ta shigo tana fushi, kai ma kuma ranka a ɓaci.
Ina zuwa.
Ita Zakiyan ce ta faɗi haka? Ashe dama tuban muzuru ta yi?
Anti, dama fa Zakiya bata tuba ba. Wannan matsalar mun taɓa facing the same problem da Zakiya. Kuma in har ta tuba, ban ga dalilin da za mu maimaita aji ba.
Shikenan Mahmud, ka banni da ita. Ka ƙyale ni da ita, ni Zakiya za ta watsa wa ƙasa a ido, shi yasa ta zo ta yi min 'yar baran-baran? Gaskiya ne.
Kin ko burma, anti. Kin burma.
Zakiya, kin bani kunya, kuma wallahi kin bani mamaki. Da na san ba kya son haɗa zuriya da mu, me zai sa in wuce gaba gurin sai Mahmud ya dawo da ke gidan shi?
A'a anti, wallahi ni fa ba haka nake nufi ba.
Duk mutumin da baka son aihuwa da shi, baka son haɗa zuriya da shi, to me amfanin zaman? Ke Zakiya, ni yanzu ma zuciyata ta fara tunanin cewa shi kanshi Mahmud ɗin ba ƙaunarsa kike yi ba. Kina da dai wata manufa na dalilin zama da shi wallahi.
A'a, ba haka ba ne ba. Ni fa anti kawai tsoron haihuwa nake ji, kuma ina ganin kamar duk lokacin da na bari na haihu zan tsufa. Ga tashin hankalin yadda na ga mata suna tsintar kansu idan sun zo haihuwa. Shine kawai abin da yake damuna. Kuma wallahi anti, ni ban taɓa jin bana son haɗa zuri'a da Mahmud ba.
Tsoron aihuwa Zakiya? A'a, kin ga ba haka yake ba. Dan me zaki ji tsoron aihuwa? To ki sa a ranki insha Allahu duk inda kowace mace ta haihu ke ma haka zaki haihu lafiya cikin yardar Allah. Maganan tsufa kuma sai dai in ke kika mai da kanki tsohuwa. Wa ya gaya miki aihuwa yana sa mutum ya tsufa? Ni na fi so in ga 'yan dagwai-dagwai a gidan nan suna yawo. Ba kuma na Siyama kaɗai ba, har da naki. Ko kin fi so Siyama ta yi ta aifuwa mana zuriya a cikin gidan nan banda ke?
Ba haka ba ne anti. Na gane kuskure na kuma insha Allahu zan gyara.
To don haka ki cire fargaba daga ranki. Ki fatan Allah ya sauke ki lafiya kuma sannan ya ba mu zuriya masu albarka.
Amin amin anti. Na gode sosai. Dan Allah ki yi haƙuri. Insha Allah ba za ki ƙara samun wata matsala daga ɓangare na ba.
Ba komai Zakiya. Allah ya mana maganin matsala. Ka yi haƙuri Mahmud. Ka rinƙa mana uzuri. Ka san mu fa mata ba komai ake nuna ɓacin rai akan mu ba. Ka ji? Don Allah ka yi haƙuri, kar ka sa wannan abin a ranka ya zama abin da zai kawo muku matsala da iyalinka. Allah ya haɗe maka kan matanka ya kuma ba ku zuriya ta gari.
Babu damuwa. Na gode ƙwarai da gaske anti.
Ni ina Siyaman take ne?
Tana ciki, ko a kira ta wani?
Kira wuta mu gaisa.
Ga ta nan ma tana saukowa.
Ga ta nan ma.
A'a. Dawowa ke ce a gidan?
Ni ce Siyama.
Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Lafiya ƙalau, kuna nan ƙalau ko?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Siyama, bismillah mana zauna. Siyama, na ji daɗi da na zo na same ku a haka. Don Allah ina roƙon ku arziki. Ku ci gaba da haɗa kanku domin farin cikin mijinku. Shi ma zai yi alfahari da ku a ko'ina. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ƙara haɗa kanku.
Insha Allahu.
To ni bari in koma.
Har za ki tafi?
Ai tun ɗazu na zo, ke ce dai baki san na zo ba. Bari in tafi.
To, Allah ya kiyaye hanya. Ki gaida gida.
Amin, amin, amin.
Shikenan anti. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ki gaida gida.
Amin Zaki.
Kuma dan Allah anti ayi ta haƙuri da ni.
Zakiya ba komai. Don Allah Zakiya, ke ma ina mai baki shawara da ki ci gaba da ma mijinki biyayya domin ya yi alfahari da ke.
Amin.
Amin amin.
Amin amin.
Insha Allah anti. Mun gode sosai. A gaida gida.
To, Zakiya, bari in je in kai ta gida.
To shikenan, sai kun dawo.
Alright.
Zo mu zauna, zo mu saba, Saba. Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati 1 za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar hakan su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Hashim, kai ka san ko wace ce Hidaya, kai ka san abin da take maka. Kakka yadda ka ɗauki kunama ka sa a jikinka.
Me yasa zaki fita baki gayan ba? Me yasa zaki fita daga cikin gidan auren ki baki gayan ba?
Duk abin da zai hana Bashir kwanciyar hankali ne shi nake so.
Ya cika taurin kai wallahi. Na ce mu haɗa shi da malamai kinki.
Lokacin da zan yi masa asiri bai zo ba.
Haka take yi da kika ganta nan. Duk wanda zai zo wurinta, wallahi haka za ta kore shi.
Idan har kika shige gaba aka yi wannan auren, wallahi ko ni ko ita wani sai ya bakunci lahira, don ko ta kashe ni ko in kashe ta.
Ke Hidaya, Ummi ke gaya wannan maganar haka? Ba na son farashin mutuncin nan, kin ji na gaya miki.
Hidaya,
Ya kamata ki san wace ce ke, sannan ki san a ina kike. Jiya ta wuce, yau kuma sauri gare ta. Idan baki yi wasa ba, wallahi wankin hula sai ya kai ki dare.
Ta yaya za a yi ta kashe aurenta kuma ta ƙi zama a gidansu saboda tsabar shigantaka?
Yanzu ba wani abin da za ka yi ya bani mamaki. Munafiki, macuci, azzalimi kawai.
In dai yaya Bashir da na sani ne, ƙarya ne wallahi. Kawai ganin ido ne. Wannan karon kuma na shiga hannun shi, Allah kaɗai san irin hukuncin da zai yi.
Wai Allah ne ana cikin.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Assalamu alaikum.
Salam. Ina kika bar yaya Mahmud ɗin?
Oh, ya je kai an Hauwa gida.
Okay.
Siyama, ni kuwa na tambaye ki mana.
Ina jin ki.
Tunda kika zo gidan nan kin taba jin kina son ki haihu?
Eh mana. Ai dukkan wata ƴa mace burinta ta haihu a gidan mijinta, domin wannan shine kaɗai kyautar da zaki iya yi wa mijinki.
To amma me yasa ni ba burina ba ne wannan?
Kamar yaya?
Saboda tun aurena da yaya Mahmud na farko babu abin da na ke gudu kamar haihuwa. Gashi kuma yanzu an ce ina da juna biyu, sai nake jin kamar ƙarshen duniya ta ya zo.
Haba Zakiya. Ashe akwai wata kyauta da kowace ƴa mace za ta iya yi wa mijinta bayan haihuwa? To ki gode wa Allah, domin mata da yawa suna neman wannan ni'ima da Allah ya miki amma ba su samu ba. Sannan wa ya ce miki zaki mutu? Lafiya ƙalau zaki haihu insha Allah.
Siyama, don Allah ina son ki yi min alƙawari. Ko da na rasa rayuwata wajen haihuwa, za ki kula min da abin da na haifa, kamar naki.
Ke wa ya ce miki zaki mutu?
Ni dai kawai ki yi min alƙawari.
Promise.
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 Na gode.
Allah ne. Ya dai yau kai kai kaɗai ne a wurin haka?
To ga zahiri ka gani.
Na ganka kai kai kaɗai, ina mutumin ne?
To maji daɗi kawai ka faɗi sunan shi mana, me ka tsaya kana ta wani kwane-kwane? A?
Bello, ko na kira suna ko ban kira suna ba, ai ka san wa zan
Wallahi ban sani ba, kawai ka faɗa.
To Tiramol ina yake?
Tunda ba gan shi ba ka kira shi a waya mana. Sai ka tambaye ni?
Kamar ya na kira shi a waya. Wai ko dai ka sha taima karo ne?
Kaga, ni fa yau fa bana son yin magana. Bana son yin magana, kawai ka rabu da ni. Idan kuma ba za ka rabu da ni ba, ni sai in tashi in baka gurin.
Eh, lallai yau ran maza ya ɓaci. To Allah ya baka haƙuri. Allah ya huci zuciyarka.
Amin.
Shikenan, zan yi oda, me za ka kawo ma?
Ka ga ni fa ba wata oda da nake so yau, faɗa mun ba wata oda. Bana son komai. Ni gara ma kawai ka lafa min 'yan canjin. Kawai ni da kamar wata oda kawai lafa min 'yan canjin su na fi buƙata.
To ai da ka yi mun magana da yaren da zan gane tun ɗazu. Sai ka ce min nauyi ne baka da shi. Amma ana magana sai wani haka haka kake. Haba da Allah. Wannan.
To ka yi haƙuri fa. Ka san kan ne ya ɗau caji. Shi ya sa ka gani yau bana ganewa. Amma wannan kuɗin da ka bani, kyauta ka bani ne ko yaya?
Bello, Kyauta na baka ba bashi. Ka sa sa aljihunka ka ɗan rage zafi.
To ai ka san na san halinka ne fa da kuɗi. Kar ka zo daga baya ka ce bashi ka ba da, ka gani bana ƙaunar bashin nan. Wallahi bana son sa.
Ba bashi na baka ba, kyauta na baka. Ba na buƙatar ka dawo min da shi. Yanzu me kake so a yi ma oda?
Ko shawarma ma haka aka ɗan mun ai lafiya lau ko?
Shawarma kake so?
Yauwa. Ɗora mun shawarma.
Shikenan. Ba damuwa, bari na sa a kawo ma shawarma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Yawwa.
Ciki.
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Kin ga to tashi ki ci abinci ga favorite ɗinki na dafa miki. Sannu. Sorry.
Bana son wannan abincin, ko warin shi bana so.
Ikon Allah. Favorite ɗinki ne fa na dafa miki. Me kike so ki ci sai in dafa miki? Kin dai san ba za ki zauna da yunwa haka ba.
I don't know, but maybe they something traditional dai.
Something traditional. Okay then bari in je in gwada. Sannu.
Na gode.
Something traditional, something traditional, something traditional. Kamar me?
A rayuwata fa na tsani wainar rogo. Ban taɓa tunanin zai min daɗi haka ba yanzu da kika yi. Ya yi daɗi sosai ba.
Kada ki ce santi kike yi.
Wataƙila ma santin nake yi.
To maza ki ci.
Ni dai burina kawai kada ki wa yaya Mahmud abin nan ya ci ya ji wannan daɗin ya daina jin daɗin girki na.
Kai! An shi tusha wannan. Da zafinsa.
Na zama ƴar gata.
Ya zan yi? Sannu.
Na gode sosai.
Yau ai sai kin ƙarasa. Tun jiya fa rabonki da abinci kya ci kaɗan?
Cikina ya cika wallahi.
Don't worry, ƙara biyu ko uku.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Sannu.
A'a, a'a, a'a.
Sannu, sannu. Sannu Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Dama alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Madalla. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai.
Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Wato Siyama, ban san da wane irin kalamai zan gode miki ba.
Game da me fa?
Saboda ɗawainiyar da kika yi da Zakiya daga lokacin da ta fara laulayi. Cewa fa aka yi ƙanwata za ta zo ta zauna da ita. Zakiya ta ce kina mata komai, ba ta buƙatan kowa. Ai ba ƙaramin wato kankaro min mutunci kika yi ba, Siyama.
Na ɗauki Zakiya 'yar uwata tun daga lokacin da na amince ka aure ta. Don haka ka daina yi min godiya. Ni dai fata na ita ma ta ɗauke ni kamar yadda na ɗauke ta.
Kuma tabbas wannan ita ce hanyar da za ta sa Zakiya ta gyaru. Ko ba komai, kin koya mata nagarta wanda zai mana amfani a cikin zuriyarmu baki ɗaya. Siyama, Allah ya sa Zakiya ta yi koyi da irin halayyarki.
Amin. Ni ma Allah ya bani ikon ci gaba da faranta maka.
Amin, insha Allah.
Siyama.
Sannu da fitowa.
Yau, ashe kina nan.
Ina nan ina kallo.
Dama ke na fito nema kuwa. Siyama. Na gode sosai. Na gode ƙwarai da gaske da kulawar da kika bani a cikin 'yan kwanakin nan. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan Siyama, ina roƙon ki gafara. Don Allah ki yafe min duk abubuwan da na miki a cikin gidan nan. Haƙiƙa Siyama, kin nuna min menene nagarta. Na gode sosai.
Allah sarki Zakiya, babu komai. Ni dama tuni na riga na yafe miki. Kuma fata na ki ɗauke ni kamar 'yar uwarki domin ni ma a haka na ɗauke ki. Don ya kamata mu so juna ta yadda mijinmu zai yi alfahari da mu.
Haka ne. To, na gode sosai Siyama. Na gode da kika yafe min, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allahu zan ɗauke ki kamar 'yar uwa a cikin gidan nan. Fata na ne kawai Allah ya haɗe kanmu, Allah ya kare mu da dukkan abinki.
Amin Zakiya, amin.
Bari na shiga ciki.
Za ki koma?
To Zakiya, kin zama kaza ko? Ki ci ki goge bakinki. Hmm? Yanzu ta kai ga sai na miki barazana tukunna za ki iya ɗauka waya ki kira ni ko kuma ki ɗaga wayata. Ke ma ya kamata ki sani cewa muddin har ba ki cika mini alƙawarina ba, to ba fa zan daina bibiyar ki ba har sai kin cika min alƙawarina. Wallahi Zakiya, ba ki isa ki wasa da hankalina ba. Akwai wa'adin da zan baki idan dai har ba ki cika min alƙawarina ba. To fa ni da ke sai dai mai mutuwar kasko. Simple.
Shikenan komai ya zama ready? To.
Alaikum assalam.
A'a. Barkanku da aiki.
Kai ma sannunka da saukowa cin abinci.
Wai ni yau girkin wace ce a cikinku?
Daga yau mu yanke shawara komai na gidan nan tare za mu rinƙa yi. Ko girkin wane ne duka tare za mu rinƙa yi.
To, wannan shawara kuma daga ina take?
Zakiya.
Ni ce na yanke wannan shawara. Na yanke wannan shawarar ne kawai saboda ɗawainiyar da Siyama ta yi da ni kwanan nan sosai. Shi yasa na yanke shawarar komai za mu yi a gidan nan mu rinƙa yin shi tare.
Gaskiya ne shawara ta yi. Allah ya ci gaba da haɗa kanku. To amma na ga kuloli daban-daban. Can na ga kaji, can na ga waye, can na ga menene. Yanzu zan zauna a zuba min in ci. Na tabbata wata ta fi aiki a can, ni in na ci zan gane. A sa min in ci zan gane da huwar kowa.
Cap ɗijan. Ai ko dai in dai ka gane wanda ya yi abincin nan ko? To na sa maka 10,000.
To a zuba mun.
Zuwet.
Amma ta dala?
A 10,000 dai.
Ta wace iri? Ni za ki ba wa naira 10,000?
Gaskiya kayan wannan sun sosai sosai kuma ga kayan su da sauƙi. Kin ga dakata.
Kina ina?
Ina ina? Wannan wace irin tambaya ce sai ka ce ka ajiye ni?
Kawai ki gaya min kina ina. Ina so in san inda kike ne saboda akwai dalili.
Na je gidanmu ziyara.
A halin yanzu Zakiya ba a gidanku kike ba. Kina tare da Siyama ne kun je shopping. Na gan ku kamar 'yan uwa. Sannan kuma kuna jiran Mahmud ya zo ya ɗauke ku So dama abin da na saka ki kenan?
A'a, ban gane ba.
Ai duk abin da kike yi Zakiya, to ina bibiyar ki. To da kin ɗauka bana bibiyar ki ne? To ina so ki sani cewa a tafin hannuna kike.
Bello, to ta yaya aka yi ka san haka?
Don haka zan ƙara tuna miki wa'adin da na ɗaukar miki yana dab da cika. Zakiya, ki cika alƙawarinki. Lallai ki cika shi. Domin kuwa zan ƙara nanata miki, in ƙara tuna miki cewa ni fa da ke sai dai mu mutuwar kasko idan dai har ba za ki cika min alƙawarina ba. Wallahi idan dai har ba zan samu Siyama ba, to fa lallai ke ma sai dai ki rasa Mahamud. Dabara ta rage wa mai shiga rijiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe, Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Abuja, Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili Kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria?
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Ka bani shawara ta yaya za a yi Salma ta dawo cikin gidan nan.
To ba zai yi ba.
Saki uku ya mun wallahi.
Ka riga ka lalata komai da kanka.
Nawa aka baki cin hanci da ke zo ki faɗi wannan magana?
Ya zama dole in ce in auri wadda za ta sani farin ciki da annashuwa a cikin gidan nan.
Babu wata 'yar iska da ta isa ta shigo gidan nan.
Idan har kai ɗan halak ne ka sake ni.
Haifaffe cikin mahaifiyata ma kuwa.
Dakata.
Na tsane ka, na tsane aure da kai.
Butulu uwar butulayi.
Ni fa ban aure ka dan mi rayuwar aure har abada da ni da kai ba.
Yaya za ki bujiro min da maganar da za ta tarwatsa tunanina ko wata ɗaya fa ba mi ba da yin wannan auren?
Zamana da ni da kai ya zo ƙarshe, ka sake ni kawai.
Ba wanda ya isa ya sa in sake ki bayan ina son ki.
Kamfanin Kannywood Exclusive sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye na musamman a shekarar 2024.
A!
Ni za ka mara akan wata banza?
Matar auren kamara? Wallahi sai kin yi abin da zaki bar gidan nan.
Sai me idan na bar gidan nan? Ai dama na gaya maka masifa da bala'i ka ɗebo wa kanka ba zaman lafiya ba.
Ba shi da hankali ne nake gaya miki eh?
Ka mare ni ne saboda igiyar aurenka. To wallahi yau sai ka datse min ita.
Babu ni babu Salma.
Ba na goyon bayan abun da take shirin yi.
Na shiga uku.
Ɗaukar nauyin shirin Lawal Ibrahim Gungu Bawan Mata. Labari da kuma tsarawa Buhari Isa Ɗandume, mataimakin mai bada umarni Aminu Arrahus 747, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wannan abin da kake ya tunaso min da wasu abubuwa.
Wallahi wannan da ka gani irin kalaman da kake haɗa ni da aka yi da kai. Wannan asiri aka mun kile, ina tunanin asiri aka mun aka haɗa ni da kai.
Uban wa zai maka asiri?
Bada umarni Aminu Manir K Eza.
A je kotun in haka yake buƙata. Mu mutuncin ka muke so mu kare.
Babbar haja daga ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki a kowace ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ya. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna, ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi, mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Na lillahi wa ina ilaihi raji'un.
Mata dozin.
Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan. Caɓɓin jam. Ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya? Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.